الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا daren 23 ga watan Jimadal Akhirah, hijira annai Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam 1447, ci gaba da karatunmu na littafin Kitabul Hujja fi Bayanil Mahajja lil Imam Abul Qasim At-Taimi rahimahullah, wanda wannan shine darasi na 95. Al-Imam Abul Qasim At-Taimi rahimahullah yake cewa: kala akhbarana Abu Amr Abdul Wahhab kala akhbarana walidi قال أخبرنا عبد الرحمن بن يحيى وعبد الله بن إبراهيم قال حدثنا أبو مسعود قال أخبرنا سليمان بن حرب وحجاج قال حدثنا حماد ابن سلمة عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن عبيد الله بن مقسم عن ابن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قرأ ذات يوم على المنبر هذه الآية: وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه، الآية. وقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم بيديه هكذا وبسطهما وجعل باطنهما إلى السماء يمجد الرب نفسه تعالى: أنا الجبار، أنا الملك، أنا العزيز، أنا الكريم. فرجف به المنبر حتى قلنا ليخرن به المنبر. الإمام أبو القاسم التيمي رحمه الله ya rauci wannan hadisi ta hanyar Hammadu ibn Salama, shi kuma zuwa ga Ishaqu bin Abdullah bin Abi Talha, shi kuma zuwa ga Ubaidullah bin Miqsamin, shi kuma zuwa ga sahabi Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qara'a zata yawmin, wata rana ya karanta alal mimbari, bisa ga mimbarinsa, hadhihi al-ayata, wannan aya ita ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa ma qadarullaha haqqa qadri, kuma ba su girmama Allah subhanahu wa ta'ala ba haƙiƙanin girmama shi, ta yadda suka sanya masa ababen tarayya bacin shi ya kaɗaita da halitta ta fuskar samar da abin da babu shi ya zanto samamme.
Shine mai rayawa, shine mai kashewa. Amma tare da haka kuma suka sanya masa wasu ababen tarayya, sukan bautata musu, tare da cewa Allah subhanahu wa ta'ala komi da komi mallakarsa ne, sama da ƙasa da abin da yake tsakaninsu na halittu, dukkaninsu mallakarsa ne, shine ya samar da su subhanahu wa ta'ala, kuma dukkaninsu zuwa gare shi za su koma. To wanda yake da wannan matsayi, ta yaya za a sanya masa abokin tarayya? Lalle ya sanya masa abokin tarayya rashin girmama shi ne. Shine wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, kuma ba su girmama Allah subhanahu wa ta'ala ba haƙiƙanin girmama shi. Wal ardu jami'an, ƙasa gaba ɗayanta, qabdatuhu, tana ƙarƙashin damƙa ta shi Allah subhanahu wa ta'ala, yawmal qiyamati, ranar alƙiyama, ranar da halittu za su tsaya gaban shi Allah subhanahu wa ta'ala domin hisabi ga ayyukansu. Wasamawatu, kuma sammai gaba ɗaya, matsawiyatun, suna ababen linkewa, biyaminihi, bisa ga daman shi Allah subhanahu wa ta'ala. Wato Allah zai tattare sammai da ƙasai gaba ɗaya, ya linke su, ya damƙe su bisa ga damansa. Al'ayata, zuwa ƙarshen aya. Cikon aya shine subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Subhanahu, tsarki ya tabbata ga shi Allah subhanahu wa ta'ala wajen sanya masa abokin tarayya. Wa ta'ala, kuma ya ɗaukaka, amma yushrikun, game da abin da mushrikai suke yi na taron shi Allah da waninsa, su sanya masa abokin tarayya na yin shirka da shi subhanahu wa ta'ala. Wa qala Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam bi yadayhi hakaza. Sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yayi haka da hannuwansa guda biyu. Wa basatahuma, sai ya shimfiɗa su. Wa ja'ala batinahuma ila samai, sai ya sanya cikin su hannuwan nasa zuwa ga sama, bayan hannuwan kuma yana kallon ƙasa, cikin hannuwan kuma suna kallon sama. Yumajjidu rabbu nafsahu ta'ala, wato yana nuni kan cewa yanda Allah Ubangiji yake girmama kansa ta'ala wanda ya ɗaukaka, da yake cewa anal jabbaru, ni Allah ni ne aljabbaru, wato ni ne wanda nake in na ɗora dukkan wanda na ɗora to ba mai iya karya shi, kamar yadda kuma in na karya dukkan wanda na karya ba mai iya ɗora shi. Shine aljabbaru ala wazani fa'al, sigatu mubalagha, wato nuni akan cewa cikar iko da cikar girma da cikar isa da Allah subhanahu wata'ala yake da su. Bai ma ce aljabiru ba, wanda kaga aljabiru wanda yake mai ɗorawa kenan. To shi Allah aljabbaru ne, wanda ya kai mutuƙa wajen isa da gagarar kowa da kowa. Anal maliku, kuma ni ne almaliku mai cikakken mulki, wanda na mallaki komi da komi. Ana al'azizu, kuma ni ne wanda nake mabuwayi, wanda na buwayi kowa da kowa, ta yadda kowa ya zanto yana ƙarƙashin kulawata da ikona. Anal karimu, kuma ni ne mai karamci, ta yadda nakan yi wa bayi abin da babu wanda zai iya musu sai ni ɗin, na girmamawa da kyautatawa. Farajafa bihil mimbaru, sai wannan mimbari na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da yake kai sai ya girgiza da shi manzon Allah sallallahu, sai ya motsa. Hatta qulna, har sai da ta kai muka ce musu habbai, la yakhirranna bihil mimbaru, kai lalle mimbarin nan zai fado da shi manzon Allah sallallahu, saboda yanda yake girgizawa da ƙarfi. Saboda haka har muka ce lalle mimbarin nan zai faɗo da shi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan hadisi Ya tabbata zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam bi isnadin sahih. Al-imam an-nasa'i shi ma ya fidda shi a as-sunan al-kubra. Haka al-imam Ahmad ibn Hanbal ya fidda shi a al-Musnad min ɗariƙi Affan bin Muslim as-Saffar zuwa ga shi Hammad ibn Salama zuwa ga Ishaqu bin Abdullah bin Abi Talha zuwa ga Ubaidullah ibn Miqsam zuwa ga Abdullahi Ibn Umar. Haka al-imam Ibn Abi Asim shi ma fi da shi a kitabu sunna. Haka al-imam Ibn Khuzaima ya fi da shi a kitabu tauhid. Haka al-imam Ibn Hibban ya fi da shi a kitabu sahih, al-musnad sahih ala taqasim wal anwa', ta hanyoyi da yawa wanda suna tikewa zuwa ga shi Hammadu ibn Salama rahimahullah. Haka al-imam Abu Sheikh ya fidda shi a kitabul azama min tariqi Suwaidin al-Kalbi, sabanin hanyar ita waccan ta Hammadu ibn Salama zuwa ga shi Ishaqu bin Abdullah bin Abi Talha zuwa ga Ubaidullah bin Miqsam zuwa ga Abdullahi Ibn Umar. Hadisin ya tabbata zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da wannan lafazi. To al-imam Muslim shi ma ya fidda shi a sahihi Muslim. Haka al-imam Ibn Majah shi ma ya fidda shi a kitabu sunan. Haka al-imam An-Nasa'i ya fidda shi a as-Sunanul Kubra min ɗariƙi Abi Hazim Salamatu ibn Dinar zuwa ga Ubaidullah bin Miqsam zuwa ga shi Abdullahi Ibn Umar. Saɓanin waccan hanyar ta Ishaqu bin Abdullah bin Abi Talha. Kuma haka al-imam Ibn Khuzaima ya ƙara fidda shi a kitabu tauhid min tariqi Hisham bin Sa'ad, Hisham bin Sa'ad zuwa ga Ubaidullah bin Miqsam zuwa ga Abdullahi Ibn Umar. To amma sai dai a waccan hanya da al'imam Muslim ya fitar da wanda suka yi tarayya da shi babu ambaton ita wannan ayar wa ma qadarullaha haqqa qadri. Kawai bayani ne na batun linke sammai da kuma damƙe ƙasai gaba ɗaya. Allah zai tattare su gaba ɗaya damƙe su, babu ambaton ita wannan aya ɗin. To hadisin kuma yana da shawahid. Idan aka ce shawahid shine a samu hadisi ya zo ta wata hanyar wani sahabin na daban, to wannan shi ake kira da shahid. Mutaba'a kuma shine a samu tarayya ta fuskar al-isnad, ya zanto ɗaya daga cikin arwa rijalul sanadi a samu wani ya goyi bayansa wajen rawaito shi wannan hadisin daga malaminsa, to nan sai a ce mutaba'a. Akwai mutaba'a qasira, akwai mutaba'a tamma. An gane da kyau? Sannan akwai al-i'tibaru. Idan aka ce al-i'tibaru shine bin diddigi da bincike wajen gano cewa shin wannan hadisin yana da shahid, ma'ana an samu wani sahabi ya rawaito shi bayan wannan sahabin, ko kuma a'a wannan rawi din daga cikin urwa na istinari shi wannan hadisi akwai wanda ya masa mutaba'a ko babu. To wannan shine al-i'tibaru. To da haka hadisin yana da mutaba'a, ya zo min hadisi Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu an, wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Sahih al-Bukhari, haka al-Imam Muslim shi ma ya fitar da shi a Sahih Muslim, shi ma kuma da ambaton ita wannan ayar wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Sannan ya zo a min hadisi Abi Huraira Radiyallahu an, wanda shi ma al-Imam al-Bukhari ya fidda shi a Sahih al-Bukhari, haka al-Imam Muslim ya fidda shi a Sahih Muslim, amma shi babu ambaton wato ita wannan ayar, an gane ba, kawai bayanin damƙe sammai ne da wato ainihin ƙasai. Haka kuma ya zo ɗin da har yanzu min hadisi Abdullahi bin Umar ta wasu hanyoyi a Sahih Bukhari ɗin da Sahih Muslim, hanyar al-Imam Nafi' Maula bin Umar da kuma hanyar Salim ibn Abdullah bin Umar, saɓanin hanyar shi Ubaidullah ibn Miqsam an Abdullah bin Umar ne, shi ma dai da bayanin batun damƙe sammai da kaisai ɗin ba tare da ambaton ita wannan ayar ba. Sannan ya zo kuma min hadisi Abdullah bin Abbas, wanda al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya fi da shi a al-Musnad, haka al-Imam Abu Abdurrahman Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal ya fi da shi a Kitabus Sunna ta hanyar baban nasa Ahmad ibn Hanbal, da bayanin wannan ayar kamar yadda ya zo ana. To sai dai a shi al-Imam Ahmad bin Hanbal ya fi da shi ne ta hanyar Hussein bin Hassan al-Ashqar, wanda kuma shi da'if ne, yana da rauni. Hussein bin Hassan al-Ashqar shi kuma zuwa ga Abu Kudaina. Abu Kudaina shi ne Yahaya ibn al-Muhallab al-Bajali. Yawa, shi kuma zuwa ga Ata ibn Sa'ib, shi kuma zuwa ga Abu Duha, shi ne Muslim ibn Subaih, shi kuma zuwa ga Abdullah ibn Abbas. Da haka isnadin yana da rauni saboda samuwar shi Hussein ibn Hassan al-Ashqar. To duk da al-Imam Abu Isa Tirmizi kuma ya fi da shi ta wata hanya a Jami'in Tirmizi nasa, da al-Imam Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir ne Tabari shi ma ya fi da shi a Jami'ul Bayan an Ta'awili al-Qur'an ta wata hanya, ita ce min tariqi Muhammad bin Salt. Muhammad bin Salt, an gane, an Abi Kudaina an Ata an Abi Duha an Ibn Abbas. Da wannan isnadin shi la ba'asa bihi. Kuma daman ko da isnadin bai tabbata ba, to ai matanin ya tabbata. Saboda me? Saboda ya zo ta wasu hanyoyi waɗanda kuma sun yi me, sun inganta, sun tabbata din zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To anan sahabi Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma yake ba da labari cewa anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qara'a zata yawmin ala al-minbari, cewa lalle manzo Allah ya karanta wannan ayar a wata rana akan mimbari. Wannan kaga yana nuni kan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yana da me? Yana da mimbari. Kuma wannan yana nuni akan cewa mimbari ashe ba wai kadai ana iya hawansa ba ne dan me? Dan khutuba. Ana iya hawansa kawai dan wa'azi, dan a tunatar, ko kuma dan a nuna wa mutane wani abu wanda yake me muhimmi ta yadda za su gane, ta yadda yayin da mai magana yake magana kowa zai gan shi, tunda ya zanto yana sama. Shi yasa ma aka kira almimbar din da almimbar, domin daga nabara yamburu nabran, annabaru shine alirtifa, abin da ya ɗaukaka. To da haka mimbari ake ce masa mimbari saboda ya ɗaukaka daga ƙasa. Da haka in mutum ya haushi sai a rinka ganinsa. To za ka iya hawa mimbari don wa'azi, ba wai don khutbar juma'a ba, ko don tunatarwa, ko don nuna wani abu na ibada. Tunda anan kaga ba bayanin cewa ya hau yana khutbar juma'a ba, a bayani ne yake yi akan ya hau yana wa'azi, yana tunatarwa domin nuna girman Allah subhanahu wataala. To bisa wannan fiska za a iya hawa mimbari don wannan. Shi yasa kamar yadda ya tabbata fi Sahih al-Bukhari min hadisi Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi Radiyallahu an, cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hau kan mimbari, sai ya kabbata sallah akai, kuma sai ya ruku'u akai. Yayin da zai yi sujuda kuma sai ya dawo da baya da baya, sai ya sujuda a ƙasa. Haka yayi har ya gama sallah, sai ya jiyo sahabbai ya fuskance su, ce musu: inna ma sana'atu hadha lita'tammu bi wa lita'allamu salati. Kusan cewa na aikata wannan ne domin ku yi koyi da ni, kuma ku san yanda nake yin sallata, sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kaga a nan ya hau minbari ne ba wai me dan khutba ba, a ya hau ne dan nuna wa mutane wani abu wanda yake muhimmi, shine abin da ya shafi sallah, yanda za su yi rinka yin sallah ya zanto sallah su ta dace da yanda shi manzon Allah din sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake yi. Shine wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, kuma ba su girmama Allah subhanahu wa ta'ala ba haƙiƙanin girmama shi, girmansa. Ba su ba wa Allah girmansa haƙiƙanin girmansa ba. Wato wannan Allah yana bayani game da ɓata na mushrikai da kafirai, ta yadda zantowar Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mahaliccinsu, shi ya samar da su daga babu. Inda ma za ka tambaye su waye ya halicce su, za su ce maka Allah ne. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah fa anna yufakun. Inda za ka tambaye su waye ya halicce su, waye samar da su daga babu, za su ce maka lalle Allah ne. To kuma ta yaya ake kau da su, ake juyar da su ga ainihin kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da bauta, in banda shedan ya riga ya shiga cikin al'amuransu? To wanda yake da wannan matsayi kuma a ce za ku sanya masa ababen tarayya, tare da cewa komi da komi ƙarƙashin ikonsa yake, da haka yake gudanar da komi da komi bisa yanda ya ga dama a tsarin da ya so subhanahu wa ta'ala. To wanda yake da irin wannan matsayi kuwa lalle shi ya cancanta da a kaɗaita shi da bauta ta fuskar kore masa dukkan wani abokin tarayya. To shine wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, mai da musu martani kamar yadda ya ce ma qadarullaha haqqa qadrihi inna Allaha laqawiyyun aziz. Nan ma kaga sai ya ambaci batuna alquwwatu da al'izza. To wanda yake sahibul quwwa, sahibul izza, to lalle kuwa shi ya cancanta a girmama, a kadaita shi da bauta, kada a sanya masa wani abokin tarayya. Wa ma qadarullah haqqa qadri idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Ai ba su girmama Allah ba haƙiƙanin girmamawa lokacin da suka ce Allah bai saukar da wani abu ga wani mutum, suka kore manzanci da annabci, sakonnin da Allah ya tura suka kore, bacin kuma ga sunan tabbatattu. To kaga wannan lalle rashin girmama Allah ne da tabbatar da matsayinsa subhanahu wataala. An gane? Shine wal ardu jami'an, kuma ƙasa gaba ɗayanta. Wannan jami'an wato ainihin littaukid, domin ƙarfafa cewa ƙasar gaba ɗayan ƙasar, wato ana nufin ƙasai ɗin gaba ɗaya guda bakwai, tunda kamar yadda sama take bakwai, to ita ma ƙasa haka take bakwai. To an ce jami'an domin nuni akan cewa ƙasai ɗin gaba ɗaya ake nufi, ba wai wata ƙasa ban da wata ƙasa ba, a gaba ɗaya ita ƙasar gaba ɗaya, shi yasa aka ce jami'an. Kamar yadda ya ce fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un. Kaga ajma'un dan me? Ainihin dan karfafawa. Kamar yadda Ibn Malik yake faɗa alfiya cewa wa ba'da kulli akkadu bi ajma'a jam'a ajma'ina. An gane? To shine jami'an, wato ƙasar gaba ɗaya, gaba ɗaya guda bakwai. Kamar yadda Allah ce Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadirun wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Wa min al-ardi mithlahunna, to ita ma ƙasa kwatankwacin su saman ne guda bakwai. Wannan ya shafi fil adad, wajen adadin cewa su ma bakwai ne, kuma ya shafi fil ghilzati Wal quwwati wash shidda, wajen ƙarfi, kamar yadda saman take da ƙarfi, to ita ma ƙasan haka take da ƙarfi. Kuma kamar yadda ya zo min hadisi Abi Huraira fi Sahih al-Bukhari, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake cewa duk wanda ya yanki filin wani gwargwadon ɗani ɗaya bisa zalunci, to za a naɗe masa ƙasai guda bakwai a ɗora masa a ce ya ɗauka. Wannan nuni game da mai tsananin ukuba da zai fuskanta. Kaga nuna hatsarin zalunci kenan. Kaga nan ya ce mai ƙasai guda bakwai, kaga nuni akan cewa ita ma ƙasan wato ainihin bakwai ce. Shine fa'idar jami'an da Allah ce qabdatuhu, wato ainihin nuna cewa wannan isar iko na Allah da kuma nuna cikar ƙarfinsa tare da girman ƙasai ɗin, to amma kuma ba su wuce matsayin damƙa ɗaya ba wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To ina ga shi girman Allah ɗin kenan, yadda yake ganin girman ƙasa, kuma har wannan ƙasan har zuwa ƙasai bakwai a dunkule su, a cure su, sai kuma a damƙe su. An gane da kyau? To ya girman shi wanda ya damƙe ɗin, ya girman shi wanda ya riƙe ɗin? Kaga babu wanda ya san iya girmansa sai shi kansa subhanahu wataala. To shi yasa ce qabdatuhu, dan nuna girmansa da kuma cikar ikonsa. Yawmal qiyamati, ranar da alƙiyama za ta tsayu. An kirayi alƙiyama da alƙiyama domin daga ƙama ya ƙumu ƙiyaman wa ƙiyamatan, saboda mutane suna tsayuwa gaban Allah a wannan ranar, shi yasa aka ce yawmul qiyama, shine yawma yaqumu nasu li rabbil alamin, yinin da mutane za su tsayu ga Allah ubangijin halittu gaba ɗaya. Wasamawatu, da kuma sammai wato ainihin bakwai gaba ɗaya, matsawiyatun, ababen linkewa ne gaba ɗaya. Allah zai linke su sai ya riƙe su bi yaminihi, da hannunsa na dama subhanahu wataala. Kaga wannan ƙara fito maka da girman Allah da kuma ƙarfin ikonsa. Ka duba girman dai iya wannan saman, balle saman da take samanta, a ce Hassan mai bakwai gaba ɗaya Allah zai linke su ya cure su kuma ya riƙe su da hannunsa na dama subhanahu wataala. Kamar yadda ya ce yawma nadawi sama'a ka tsayi sijilli lil kutubi wa fi qira'a lil kitab kama bada'ana awwala khalqin nu'idu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. To ranar da Allah zai linke sama ɗin gaba ɗaya, ana nufin jinsin saman gaba ɗaya. An gane ba? Kamar yadda ake linke fefa ta rubutu, a linke ta, kana jin wani wahala ka rubuta wasiƙa ka linke? Kaga abu ne mai sauƙi. To Allah subhanahu wa ta'ala shi a'ala wa ajal min zalik. Biyaminihi, da ainihin damansa. Wannan nuni kan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta da siffa ta hannu, hannun da ya dace da shi, kuma hannun nasa dama ne, dama ne, saboda ya ce mai biyaminihi, da damansa. Nuni akan cewa wato ainihin Allah hannunsa dama ne, hannun da ya dace da shi, ba irin na halittu ba. An gane da kyau? A nan ya ce biyaminihi saboda ya jingina, an samu mai al'idafa, to wannan sai yake nuni akan cewa lalle daman ake nufi. An gane da kyau ba? Amma idan aka kawo al-yamin kadai ba tare da al'idafa ba, to ana nufin mai wani lokaci ƙarfi. An gane ba? Kamar inda ya ce la akhadna minhu bil yamin, kaga nan me ake nufi kenan? Ƙarfi kenan. Lalle za mu walau taqawwala alaina ba'd al aqawil la akhadna minhu bil yamin. Kaga ana nufin mai ƙarfi, saboda ba yi idafa ba, ba ce bi yaminihi ba. An gane ba? Amma nan ya ce bi yaminihi, to nuni akan cewa lalle hannun ake nufi kuma dama ne, shi hannunsa, hannun da ya dace da shi Allah subhanahu wa ta'ala.
Don haka za mu ga a wasu wurare sai Allah ya jingina wa kansa hannu kawai. Tabarakallazi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay wa ilayhi turja'un. Qul man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun. Kaga hannunsa, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Kaga hannunsa bil ifrat, kuma gashi an yi al-idafa. To kaga ita wannan al-idafar da aka yi tana lazamta mai at-ta'addud, adadi, shine hannuwan Allah hannu biyu ne subhanahu wata'ala. Kamar yadda yake maida wa Yahudawa raddi cewa wa qalat yahudu yadullahi magalula gullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatani yunfiqu kayfa yasha. Kuma yake zargin Iblis cewa qala ya Iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya astakbarta am kunta min al'alin. Kaga Allah ya tabbatar da cewa hannuwa biyu yake da shi subhanahu wataala. Amma waɗancan wurare ya ce hannu, to tunda ya jingina wa kansa lalle hannu biyun ne, amma abin da ya bayu kuma aka yi al-ifrad aka ce hannu, saboda dukkaninsu dama ne babu hagu. An gane da kewa? Dukkaninsu dama ne babu hagu, da haka sai suka zanto matsayin mai alyadu ɗin kawai, tunda babu hagu matsayin abu ɗaya ne. To da haka shi yasa aka samu al-ifrat. Duk da kuma dama gashi an yi al-idafa, wanda wannan al-idafa ɗin kaga talzimu ta'addud, da kuma daban Allah hannuwansa guda biyu ne wanda suka dace da siffarsa da matsayinsa, ba irin hannuwan halittunsa ba subhanahu wa ta'ala, domin shi laisa ka mithlihi shay wa huwa samiul basir. Kuma afa man yakhluqu kaman la yakhluq afala tadhakkarun. Shin yanzu wanda yake yin halitta zai zama daidai da wanda baya halitta? Ba inda za su zama daidai. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Babu wani abin kwatantawa da daidaitawa ga shi Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka dukkan abin da ya shafi Allah na sifa, na suna, ko da an samu dacewa wajen furta abin a baka a ce hannu, kai ma hannunka a ce hannu, wannan ba na me daidaituwa. Kamar yadda shi Allahn da kai ai ba daidai kuke ba. To haka dukkan abin da ya shafi Allah na sifa to ba daidai yake da wato ainihin na abin da ya shafi sifofin halittunsa ba subhanahu wata'ala. To da haka Allah dukkanin hannuwansa dama ne, babu hagu. To wani wuri kuma sai muga ya kawo jam'i kuma na hannuwa, kamar inda ya ce awalam yaro anna khalaqana lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun. Shin ba sa duba ga abin da muka halitta na dabbobin ni'ima daga abin da hannuwanmu suka yi aiwatar suka samar? To a nan ba wai hannuwan ake nufi ba ta fuskar adadi mai yawa. A nan ana nuna girman shi Allah ɗin ne subhanahu wa ta'ala da matsayinsa, ta yadda ya fara ayar binunil azama, nunin da take nuna girma wadda ta zo bisigatul jam'i, awalam yaro anna khalaqana, lalle mun halitta. To wannan sai ya bayu can ma sai a kawo shi da wannan sigar ta jam'i, mimma amilat aidina, daga abin da hannuwanmu suka aikata, ma'ana dan nuna mai girman shi Allah din subhanahu wataala. Anan yana nufin kansa, saboda shi yake da alkibriya, kamar yadda ya ce walahul kibriya'u fis samawati wal ard wa huwa al azizul Hakim. Kuma kamar yadda ya tabbata a kitabus sunan lil Imam Abi Dawud da kitabus sunan lil Imam an-Nasa'i, subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal awama. To da haka wannan shine nunul azama din, inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. Lalle mu ne muka sassaukar da alqur'ani, ba shi ya saukar, amma sai ce mu inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundirin. Lalle mu ne muka saukar da shi a wani dare wanda yake mai albarka.
Ba shi kadai saukar da shi subhanahu wataala. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Bacin shi kadai ya turo. To wannan duk nuna me girman sa, shi yasa ce mimma amilat aidina, amma kansa din yake nufi subhanahu wataala. Kamar yadda Allah ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Ana nufin hannuwanku a nan, ai kawo kanku ake nufi, ko kanku din. Dalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bidhallamin lil abid. Wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Kaga ai ku kanku din kenan, bi aydikum ai bi anfusikum, kawo kanku. To a nan Allah da ya ce awalam yaru anna khalaqana lahum mimma amilat aydina, abin nufi yana nufin kansa subhanahu wataala. Da haka sai ya kawo shi bisigatil jam'i domin nuna girmansa da matsayinsa subhanahu wataala, shine aidina. Duk da kuma a wani wuri za mu ga ya ce kuma was-sama'a banainaha bi aid wa inna lamusi'un. To a nan bi aid, al-aidu a nan ana nufin mai alquwa, ƙarfi. An gane ba? Sama mu muka gina ta bi aidin, da ƙarfi. Saboda ai bai ce bi aidina ba, sai ce bi aidin. To kaga al'aidu zaka ga daga ada ya idu aidan wa iyadan. An gane kyau ba? Sukan ce ada shay'u idza qawiya washtadda. To a nan kaga bi aidin ana nufin mai ƙarfi. To duk da yake wannan kuma ƙarfin yana lazumta me? Siffantuwar Allah ɗin kuma da sifa ta hannu ɗin subhanahu wataala. An gane da kyau? Eh, ƙwarai kuwa. Eh, tun da ƙarfi ai cika ce. An gane da kyau? Sannan rashin hannu kuma tawaya ce ko cika? Cika ce. Kuma sannan hannu ana amfani da shi ne wajen abin ƙarfi ai. To da haka da Allah ce bi aidin, wannan yana hukunta kuma siffantuwarsa da wannan. To da haka al'aidu ana nufin mai ƙarfi. Kamar yadda ya ce isbir ala ma yaqulun wa dhkur abdana Dawud dhal aid innahu awwab. Dhal aid ay dhal quwwa. Kamar yadda ya ce wa dhkur abdana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ulil aidi wal absar. Kaga ulil aidi wal absar, kaga ma abota ƙarfi kenan. Abdana, wannan qira'a ta Abdullah ibn Kasir kenan. Ragowar kuma malaman qira'a ibadana Ibrahim wa Ishaqa wa Yaquba ulil aidi wal absar. To wannan shine abin da ya bayi zuwa ga haka. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yana raddi ga masu yin tawili a littattafansa mabambanta kamar Bayanu Talbisul Jahamiyya da wasu wurare a Majmu'ul Fatawa, haka Ibn Qayyim shi ma a As-Sawa'iqul Mursala da irin su Ijtima'ul Juyushil Islamiyya, cewa da Allah yayi biyadayya bal yadahu, cewa lalle waɗannan hannuwa ɗin ake nufi, bayan da za a yi a ce ana nufin ƙarfi ko iko. Inda ya zama da cewa kamar yadda masu tawili suke tawili daga cikin abin da ya shafi al-mu'tazila, al-jahamiyya da kuma waɗanda suka mara musu baya na al-asha'ira da al-maturidiyya wajen tawilin wannan sifa ta hannu, cewar inda iko ake nufi to ai bayan da za a yi a kawo kuma hannu biyu a ce kuma iko ake nufi, bai yiwuwa. Kuma sannan inda iko ake nufi da ƙarfi to ai da babu wani fifiko kuma tsakanin halitta shi annabi Adam da Iblis, tunda shi ma Iblis ai da ikon Allah aka samar da shi, Allah ya halicce shi. Inda kuma ikon ake nufi to da Iblis ai ba zai ba da amsa da amsar da ya bayar ba, da Allah ce kala ya Iblisu ma mana aka an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya astakbarta am kunta min al-ali, sai ce kala ana khairun minhu khalaqatani min narin wa khalaqatuhu min tin. To inda iko ake nufi bi yadayya to kaga da sai ce to ni ma Allah ai da ikon ka halicce ni, da ƙarfin ka ka halicce ni. To amma ya san lalle hannuwan ake nufi domin nuna fifikon halitta shi annabi Adam alaihi salam, dan ƙara bayyana matsayinsa da darajarsa. Saboda haka ba inda hannuwa biyu za su zo ya zanto kuma ana nufin ƙarfi.
To amma kuma za mu ga a wasu wurare kuma sun tabbatar da haka ne. Za mu ga Shekul Sabi Taimiyya a Majmul Fatawa ya tabbatar da ambaci hannuwa biyu kuma ana nufin ƙarfi, kuma a wani wurin ya nuna hakan babu, ya kore haka. Shi ma Ibn Qayyim a Annuniya shi ma ya tabbatar da haka ne, gashi kuma a wani wurin ya kore. To wannan yana nuna cewa an samu tufka da warwara kenan? A baya nuna. Abinda suke nufi, idan aka yi idafar hannuwa biyu, to lalle hannuwan yake nufi, ba iko yake nufi ba. Amma idan aka kawo hannuwa guda biyu ba tare da idafa ba, to a nan kuma suna lazumta shigar da alif. To a wannan lokacin ana kawo su kuma su zanto daga cikin ma'anoninsu ana nufin ƙarfi ɗin. Kaga cewa ai biyadayya, kaga an yi mai idafa. Bal yadahu, kaga wannan mai idafa ce. Amma idan ya zanto ba tare da idafa ba, to yakan zo da ma'anar ƙarfi ɗin, kamar hadisin da ya zo a Sahihi Muslim min hadisin Nawas bin Sam'an game da labarin Ad-Dajjal. Sai manzo Allah ya bayani Allah zai turo da wasu bayi, sai ce la yadani li ahadin bi qitalihi, la yadani li ahadin bi qitalihi. Me yake nufi da la yadani? Ai la quwwata, babu wani da yake da ƙarfin da zai iya yaƙar su. To amma la yadani ya zo mudaf ne? Haka ya zo. An gane da kyau? Kamar yadda kuma akan kawo a hannu din ana nufin gaba, idan ya zama na kuma baina ta gabace shi. An gane da kyau? To a nan kuma ana nufin mai al'amam, gaba. Kamar inda ya ce wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina dhalik wa ma kana rabbuka nasiya. Me yasa aidina ana maka fahimci gaba ake nufi ba hannuwa ba? Saboda me? Saboda shigar me? Baina. An gane da kyau? Amma can kaga Allah ce bi yadayya. An gane da kyau? Can kuma ya ce yadahu. To kaga lalle hannuwan su ɗin da ake nufi, kuma dukkanin hannuwa ɗin na Allah dama ne, babu hagu. Ya zo min hadisi Abi Huraira radiyallahu an fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa babu wanda zai yi sadaka da abin sadaka ko da bai wuce gwargwadon dabino ba daga halal, saboda Allah bai karɓa sai abin da yake halattacce. Sai ƙarshe sai manzo Allah ce fa inna Allah yataqabbaluha bi yaminihi, to Allah zai karɓi wannan sadakar da damansa. Kaga nan yayi me? Ya tabbatar da cewa Allah hannunsa dama ne. Kuma haka ya zo min hadisi Abi Huraira radiyallahu an fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim aidan, game da kwadaitarwa kan ciyarwa. Nan ma sai manzon sallallahu yake cewa yaminullahi mal'a, daman Allah cike take. Wannan lafazin al-Imam Muslim kenan fi sahih Muslim. Lafazin kuma al-Imam al-Bukhari fi sahih al-Bukhari, inna yaminallahi mal'a. An gane ba? Lalle daman Allah to cike take. Saboda haka Allah bai gajiyawa wajen ciyar da wanda yake ciyar da dukiyarsa, wajen faɗaɗa dukiyar wanda yake ba da dukiyarsa domin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan haka kuma ya zo min hadisi Abdullahi bin Amr bin As fi sahih Muslim, nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi yake cewa wakilta yadayhi yaminu, dukkanin hannuwan Allah subhanahu wa ta'ala dama ne babu hagu. Kuma haka ya zo min hadisi Abi Huraira radiyallahu an, kamar yadda yake a Jami'u Tirmizi, game da halittar Annabi Adam, nan ma manzon Allah ya ce wakilta yadayhi yaminun mubaraka, dukkanin hannuwan Allah subhanahu wa ta'ala wato dama ne masu albarka babu hagu. Haka kuma ya zo min hadisi Abdullahi bin Abbas, kamar yadda yake a Kitabul Qada'i wal Qadar lil Imam al Baihaqi, shi ma nan yana bayanin farkon abin da Allah ya halitta, sai ce to dukkanin hannuwan Allah dama ne, amma dai a isnadinsa akwai rajul wanda yake majhul, da aka tabbata isnadi bai inganta ba, amma dai matanin Ya tabbata saboda waɗancan hadisan da suka ainihin inganta. Kuma ya zo ma min hadisi Amr bin Abasa, wanda al-Imam Abul Qasim at-Tabarani ya fi da shi a al-Mu'jam al-Kabir, yana cikin al-Juz'ul Mafqut, ɓangaren da aka rasa daga cikin juz'o'i na littafin al-Mu'jam al-Kabir na at-Tabarani, tunda ba dukansa aka samu ba, an samu wani ɓangare ne, shine Hamdi Abdul Majid as-Salafi, Allah ya girmama shi, yayi masa aiki ya fito da shi. To shi wannan hadisin yana daga cikin ɓangaren al-juz'ul mafqud wanda aka rasa. Shi yasa zaka ga al-Hindi ya jingina wa at-Tabarani din a littafinsa Kanzul Ummal, haka as-Suyuti shi ma ya jingina masa a littafinsa Ad-Durrul Manthur fi Tafsir bil Ma'thur, haka al-Munziri shi ma ya jingina masa a littafinsa At-Targhib wa Tarhib, haka al-Haythami ya jingina masa a littafinsa Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid, zuwa ga shi al-Mu'jam al-Kabir din. Amma an ka duba al-Matbu ɗin ba za ka gan shi a ciki ba. To yana cikin al-Juz'ul Mafqud, su sun same shi. An gane da kyau? Wannan shi yake nuna cewa Allah yana kiyaye addininsa, yana tsare shi. To shi ma a nan hadisin Amr ibn Abasa ɗin nan ma shi ba manzo Allah ce hannuwan Allah gaba ɗaya wato dama ne babu hagu, dama ne babu hagu, subhanahu wata'ala. To sai muka samu shi wannan hadisin na Abdullahi Ibn Umar a ruwayar al-Imam Muslim da take Sahihu Muslim ta hanyar ɗansa Salim, cewa Allah zai riƙe sammai gaba ɗaya da hannunsa na dama, kuma zai riƙe ƙasai gaba ɗaya da hannunsa na hagu. An gane da kyau? Da hannunsa na hagu. Kuma haka al'imam Abu Ya Alama ya fitar a littafinsa al-Musnad, haka al'imam al-Baghawi shi ma ya fitar a Ma'alimut Tanzil, haka al-Baihaqi ya fitar a Kitabul Asma wa Sifat, cewa bishimalihi, hannunsa na hagu. An gane? Hannunsa na hagu. To da wannan ne wasu malamai sai suka kalli zahirin shi wannan lafazin, tun daga shi ya zo a Sahihi Muslim. Saboda haka sai suka danganta wa Allah sifar hannun hagu, amma ba wai a babi na tawaya ba, saboda dukkan abin da ya danganci Allah ba tawayi ba ne. Kai hagu a wajenka tawaya ce, shi yasa za ka ga kafi amfani da hannunka na dama a mafi yawan abubuwa, saboda kafi jin ƙarfinsa. To amma shi Allah ko da an jingina masa hagun ba tawaya ba ne, cika ce. To duba ga cewa ya zo a cikin wannan hadisin a Sahih Muslim da wancan Musnad na Abu Ya'ala da Ma'alimut Tanzil na Al-Baghawi da Kitabul Asma wa Sifat na Al-Baihaqi cewa bi shimalihi, duk da al-Imam Abu Dawud shi ma ya fitar da shi a Kitabus Sunan, a Kitabus Sunna, shi kuma sai ya kawo shi da lafazin biyadihi al-ukhra, da ɗaya hannun nasa, kuma dai ta hanyar shi Salim din bin Abdullah bin Umar. To da haka wannan sai ya bayu wasu daga cikin malamai sai suka jingina wa Allah sifar hannun hagu, kamar irin su Usman ibn Sa'id ad-Darimi a littafinsa Naqdu ad-Darimi ala Bishr bin Ghiyas al-Marisi. Ku daina cewa al-Marisi ko al-Marisi, a al-Marisi. Haka as-Sam'ani yayi dabinsa a Kitabul Ansab, nisbatun na ila Maris. An gane? Da kuma Abu Ya'ala a littafinsa Ibtalut Ta'wilat, da kuma ainihin Siddiq Hassan Khan a littafinsa Qata'u Thamar, da kuma Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab a littafinsa Kitabut Tauhid, shi ma ya jingina sifar da hagu. Haka da Sheikh Muhammad Khalil Harras a littafinsa Sharhul Aqidatul Wasitiyya, haka da Sheikh Al-Ghunayman a littafin da ya sharhu Kitabut Tauhid, ya ɗauki Kitabut Tauhid na Sahih Bukhari na ƙarshe, dama shine kitab na ƙarshe a Sahih Bukhari, ya masa sharhi a mujalladi 2, to shi ma a ciki ya tabbatar da sifar hagu. An gane? Haka Ibn Usaymin shi ma ya tabbatar da wannan a Alƙawul Mufid. To amma ahadi Bihi qadimun. Na daɗe rabona da shi ƙwarai da gaske, amma dai ɗalibai za su iya komawa su yi muraja'a don su tabbatar shi alƙawalin mufid ɗin, saboda wannan lafazin da ya zo a Sahih Muslim. To amma wannan kuskure ne, ba daidai ba ne, saboda abubuwa guda biyu. Yau abu na farko, shi wannan ambaton ashimal, hannun hagu, ya zo ne ta hanyar Umar ibn Hamza al'umari, wanda shi kuma Umar ibn Hamza al'umari a ba'ifi ne, yana da rauni, malamai da dama sun raunana shi. An gane da kyau? Shi yasa za mu ga shi kansa al'imamu Muslim bai fitar da shi wannan hadisin ba fil usul, sai fitar da shi mai fi shawahid. Bai fitar da shi a hadisan da ya kawo su a matsayin ya kafa hujja da mazajen hadisan ba, a matsayin su ne madogara. A sai ya kawo shi wannan hadisin a ɓangaren marawaitan da ya kawo su ne ba wai don kafa hujja da su ba, a ya kawo su ne don su zama shaida ga amintattu. Kamar yadda amintattun nan suka rawaito, to an samu wasu ma masu rauni su ma sun rawaito. To da haka sai ya zanto ita wannan ruwa ya kawo ta ne fi shawahid la fil usul. Sannan abu na gaba, al-Imam al-Bukhari a littafinsa na Sahih al-Bukhari ya fitar da shi wannan hadisin na Abdullah Ibn Umar, amma sai ya kawo shi mu'allaq ta hanyar da shi Umar ibn Hamza al-Umari bai kawo shi musulan ba, bai kuma koro lafazin ba. Saboda me? Saboda nuna maka illa da aka samu daga shi Umar ibn Hamza al-Umari na kuskure da yi wajen ambatan me hagu, shi al-Imam Bukhari. An gane da kyau? Wannan kenan. Sannan abu na gaba kuma, ya saba wa ragowar amintattu da suka rawaito hadisi. An gane ba? Wanda su ba su ambaci hagun ba. To shi kansa Umar ibn Hamza al-Umari in ya kaɗaita da ruwaya ba a karɓanta, to ina kuma ga a ce kuma ya saɓawa waɗanda suke amintattu kuma. An gane da kyau? To da haka shi wannan ambatan ashimal ɗin hagu wato ainihin munkar ne, bai tabbata ba. Shi yasa kuma abin da yake ƙara nuna raunin shi kansa Umar bin Hamza al-Umari ɗin, a ruwayar al-Imam Muslim sai ya ce ashimal bishimalihi, kuma ta hanyar sa al-Imam Abu Dawud ya rawaito a kitabus Sunan, a kitabus Sunna, nan kuma sai ce bi yadihi al-ukhra. Kaga wannan yana nuna maka me rauninsa. Wancan ambaton ashimal ya faru ne kawai a babi na kuskure, saboda abin da yake sananne ga hannu hagu da dama. In aka ce dama kuma sai a ce me? Sai a ce hagu. To wannan sai ya ɗauke shi sai ya kuskure sai ya ambaci hagu, bacin kuma Allah dukkanin hannuwansa me dama ne. Wanda kuma sai ya bayu su waɗannan malamai suka fada cikin wannan kuskuren wajen tabbatarwa da Allah cewa yana da hagu, dogaro ga ita wannan ruwayar, dan wannan illar ba ta bayyana gare su ba. Kawai sun gamsu cewa tunda a Muslim yake magana ta riga ta kare. Eh, haka ne. Zantowar hadisi a Sahihul Bukhari da Sahih Muslim cewa ya inganta, haka ne asalin hadisin, amma bai kora kuma samuwar ɗaiɗaikun wasu alfaz, wasu jimloli wanda ba su inganta ba, an samu mai kuskure a ciki. Shi asalin wannan hadisin ai yayi mai ya inganta zuwa ga manzo sallam, amma lafazin mai ashimal hagun shine mai kuskure, bai tabbata ba. To wannan sai yake cewa a rusa hadisin, yana cewa a rusa hadisin. An gane da kyau? Yanzu misali a Alkur'ani ma ai muna da wannan cewa da Allah misali wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma, ai muna da faqata'u aymanahuma. Qur'ani ne wannan? Ai ba Qur'ani ba ne, amma kuma ana karanta matsayin Qur'ani. Me yasa ya zanto ba Qur'ani ba? Saboda qira'a ce shadda, ya bayyana cewa ba Qur'anin ba ne. Walahu akhun aw ukhtun min ummin, min ummin. Qur'ani ne, amma kuma kaga an samu an karanta shi haka. Me yasa ya zanto qira'a shadda? Saboda me?
Bai tabbata ba bisa ka'idodi na yadda aka rawaito alkur'ani din. To haka su ma hadisan ake bi a ce wannan ruwaya shadda ce. An gane da kyau? To da haka wannan kuskure ne lafazu shimal ne. Abin da yake daidai hannuwan Allah gaba ɗaya ne dama ne. Sannan kuma ya zo ma min hadisi Abi Umamat al-Bahili, wanda al-Imam Abul Qasim at-Tabarani ya fi da shi a littafinsa al-Mu'jamul Kabir, shi ma a nan ya ambaci hagun. To amma sai dai a isnadinsa akwai Ja'far ibn Zubair, an gane, wanda hadisin isnadinsa mai rauni ne, bai tabbata ba. Sannan kuma haka ya zo a min hadisi Abi Musa al-Ash'ari, wanda al-Imam Ibn Abi Asim ya fitar a Kitabus Sunna, haka al-Firyabi shi ma ya fitar a Kitabul Qadar, haka al-Ajurri ya fitar a Kitabus Shari'a, shi ma ya ambaci hagu. To sai dai a isnadinsa shi ma akwai Yazid ibn Aban ar-Raqashi, wanda shine matsala, shi ma isnadin bai tabbata ba. To da haka a dunkule a cure batun sifatu shimal wannan bata tabbata ba ga Allah subhanahu wataala. Waɗancan malamai sun fada cikin kuskure, Allah ya fi musu. Abin da yake daidai shine hannuwan Allah gaba ɗaya ne dama ne, wato ainihin babu hagu. Shine a ainihin wasamawatu matsawiyatun biyaminihi, da ainihin wato damansa subhanahu wata'ala. Da haka duk ba su ainihin tabbata ba. Shine subhanahu, sarki ya tabbata ga shi Allah subhanahu wata'ala ga sanya masa abokin tarayya, wata'ala kuma ya ɗaukaka amma shirkun, ga abin da masu shirka suke tarin yahi da shi wajen sanya masa shirka. An gane da kyau? To cewa wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi yadayhi hakaza, sai manzo Allah yayi haka da hannuwansa. Wa qala a nan qala yaqulu qawlan, ay wa fa'ala Rasulullahi bi yadayhi hakaza, ai sai manzo Allah ya aikata haka da hannuwansa. Ba wai ka ce kuma manzon Allah sai ya ce ba bi yadayhi da hannuwansa. An gane ba? Domin ana kawo alqaul bi ma'al fi'l. Hadithu Ammar bin Yasir wanda yake a Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim, lokacin manzo Allah ya aika shi kan wata bukatarsa, sai janaba ta kama shi. Yace falam ajidil ma'a, ban samu ruwa ba, fatamarragatu fi sa'idi kama tatamarragu dabbatu. Da haka sai na yi ta birgima a ƙasa kawai, na yi kiyasi tunda wankan janaba game jiki ake da ruwa, to kawai tunda an ce in ba abin nan a yi taimama, to kawai bari in gabe jikina da ƙasa gaba ɗaya. Yayin da ya dawo sai ya ambata manzo Allah sallallahu alaihi cewa ga abin da yake. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ma yakfika an taqula bi yadayka hakaza. An taqula bi ma'ana an tafa'ala bi yadayka hakaza. To wannan shine wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi yadayhi hakaza wa basatahuma. To ina gani sai mu tsaya nan insha Allah, sati mai zuwa sai mu dora raguwar bayanai kan hadisin insha Allah. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.